Bismillahir Rahmanir Rahim. Bintu, kashi na huɗu. Bintu turo baki tana dubansa, ya danna mata harara. Sai na yanke wannan bakin naki mai kama da na tsuntsaye, tashi ki fita kafin na karya ki. Ta miƙe cikin fushi ta bar ɗakin. Garinsu ta faɗa wani irin wawan bacci ya kwashe ta, tuni ta mance da haushin Ma'aruf ɗin da take ji. Ba ita ta farka ba sai da mami ta tashe ta don gabatar da sallar isha'i. Kwanakin da kin zama wata kasa, baki da aiki muddin baku da makaranta sai bacci. Kina bani mamaki, wannan ban san me zaki tsina a gidan aure ba. Tana jin mami na fama maganganunta har ta fice. Ganin da ta wani sabon baccin na neman kwasarta ne ya sanya ta miƙewa da ƙarfinta ta faɗa ban ɗaki. Bayan ta gama uzurinta ta ɗora alwala ta fito. Sai da ta idar da sallah sannan ta ƙara faɗawa ban ɗakin ta yi wani wankan sakamakon zafin da ya addabe ta. Ta shirya cikin brown t-shirt da skirt baƙi. Bata bi ta kan wani ɗan kwali ba, ita kan bata jure wasa ɗan kwali. Gashin ta tafke da ribbon ta nufo falon. Ta yi mamakin ganin Sadauki tare da babansa. Gaba ɗaya suna zaune har da Ma'aruf da Aisha, wacce bata jima da shigowa gidan ba. Da gudu yaron ya rufo ta yana tafiya sa wacce bata yi ƙwari sosai ba. Yana son Bintu har ya gane ta, ita ɗin ma kasancewar tana mashi wasa sosai ne. Yaron yana da ƙiuya sosai, ganin ta ne ya sanya shi warewa da a jikin mahaifinsa yake a naɗe. Da sauri ta ɗauke shi ta cilla sama tana dariya. Oyoyo my lovely son, ai. Ta sakar mishi wani sumba a gefen kumatunsa. Kyar da dariya yayi, mami ta ce, "Oh, ki ga yaro? Tun asuba ya ƙi sakewa, amma ganin mutuniyarsa har da wani ƙyaƙyacewa." Rufa'i da Aisha suka dara, Bintu ma tana dariya ta ƙara so ta zauna. A'a, ba na ki zama babu ɗan kwali ba? Waya, kuma ki ɗauko ɗan kwali. Cewar mami. Dole ta koma tana ɗauke da Sadauki har ɗaki bayan ta ɗauko suka fito. Ko kallon sashin da Ma'aruf yake bata yi ba, balantana ya saka ran zai samu gaisuwarta. Ta ga da ya Rufa'i ya amsa cikin nuna jin daɗin ganinta. Kamar kuwa kisa ina da magana da ke ƙanwata. Ta bar wa Sadauki wasa ta dube shi sosai fuska a sake. Magana wace iri yaya? Ke ma kin sani magana mu ta ranar nan ma har yanzu baki ce ufan ba. Sai a lokacin ta tuno ashe fa sanar mata abokinsa Okashi ya nuna yana son ta. Ta dubi gefen mami idanuwansu da akanta. Jikinta ya bata Ma'aruf ma kallon ta yake yi ta yamutsa fuska. Ai dan kada na faɗa ka kamar na wulaƙanta abokinka ne wallahi. Mami da Aisha har Rufa'in suka dara. Mami ta kwafa. Tun kafin Rufa'i ya sanarwa da Bintu ita ta so maji ta kuma san za a rina. Asha, ai sai dai idan ba Fatima Bintun da na sani bace, a komai sai ta kwaɓa shiririta. Binta dube ta da murmushi. Allah mami ba zancen shiririta ba, ni fa ban fiye son mutum mai sirantaka ba. Ka ba shi haƙuri kawai, Allah kuwa bana son shi, ai karatu ma nake yi ko mami? Mami da Aisha suka tuntsire da dariya, hatta Ma'aruf wanda rabin hankalinsa ke kan waya sai da ya murmusa da abin da ya fito daga bakinta. Rufai ya dan ɗaure fuska kaɗan. Wulaƙancin da zaki wa abokina kenan? Kin san kusancin mu kuwa? Kafin ta yi magana, mami ta riga ta. To wai ana so dole ne Rufa'i? Tunda yarinyar ta nuna maka ba ta son shi, ai sai ku rabu da ita. Ni ba na son takurawa mutum. Rufa'i na ci gaba kullum motarsa ya ce, Allah kuma mami kuna son garci yaran nan da yawa. Kamar wannan katuwar a ce har yanzu wulaƙanta maza take yi? Wadan sai kin nemi mashinshini ki rasa. Ukashi ya fi ƙarfin ajinki idan ma dai kawai so ba ruwansa. Ganin ya fusata ya sanya ta dariya sai a lokacin Ma'aruf ya tofa. To kai menene na fusatar? Ni ai sun burge ni. Idan karatu za su yi karatu, idan auren suke so sai a musu aure, babu wani amfanin kula samari barkatai. A zamanin yanzu na kasan kafa kafa ake yi. Ko da ke ita waccan ai boss ɗin kanta ce. Ya ba su labarin sunan da ya taɓa gani ta sanya wa samarinta. Shi kanshi Rufa'i sai da abin ya ba shi dariya. Ita ko a jikinta dan bata huce da abin da Ma'aruf ɗin ya yi mata ba. Sai ma mai da hankalin ta wajen Sadauki tana yi masa wasa. Babu zato ta ji an mako mata filo. Mami ce cikin dariya take faɗa. Jin ja'irar yarinya ashe abin da ke aikatawa kenan, ya lalle zan ƙwace wayoyinku. Binti sai a lokacin ta yi dariya. A tana ce ta fito hannunta riƙe da Hanif wanda ta canza masa kaya. Binti ta bi shi da kallo ta ji wani irin sanyi. Tun da tunaninta yana kansa sai dai ba ta son shiga ɗakin ganin Ma'aruf a wajen. Ga Ma'aruf kuwa ya lura da fushin da take yi da shi, abin ya bashi mamaki sai kuma duk ya ji ya damu. Yana riƙe da Hanif, sai dai jefi jefi yana dubanta sai wasa take da Sadauki, tana ta hira da Rufa'i wanda dole sai ya saki ganin Bintu ba za ta bar shi ba. Suna ta hira har da mami can kuma Hanif ya so mu kuka. Ta saurin dubansa ganin ta haɗa ido da ubansa sai ta basar gami da ɗauke kanta. Ita kam ko kukan yaron ba ta so, tana gani uban ya miƙe ya saba shi a kafaɗa ya waje yana raino. Ta fuskar yaron da kallo tana murmushi kafin ta da kallon ta ga Sadauki. Yaya, wai yaushe za ka mana Sadauki kwana? Mami kin lura bai taɓa kawo shi ba? Mami ta a baki. Yaran yanzu kenan son 'ya'ya gare su. Ba ki ko wani zai ba sai dai ya kashi su wani tare. Rufa'i rufe fuskarsa yana dariya.
Yaron fa ba a yaye shi ba. Mami, da na fa a gaban me ya ta faɗa wai me yasa Anta Hajara take bari ana fita makota da shi? Wai baya so. Cewar Aisha. Ai shikenan, yanzu ma ya tashi su wuce da shi. Mai tana dariya ta amsa. Madara ya fi sha kuma, kawai dai yayan baya so a dinga yawo da yaron ne. Mami bata ƙara magana ba, ƙarshe ma sai ta miƙe ta bar falon. Hira bata yi tsawo ba, Rufa'i ya fice ganin hadari a garin. Binta dawo ciki ta dubi Aisha. Wayanki bai san ba a son fita da yaro idan ana iska ba ne haka? Da ana je ce ya maido da shi ciki, kalle shi can a harabar gida. Aisha ta harare ta. Tsawon baki na fiki ne? Jimin ke ɗin nan ma, banda haka ma mutum da ɗansa? Binti ta ja tsaki. Banza mai fuskar buzaye. Daga haka sai ta fito, Aisha na mata dariya. Ta leƙo ta windon falon suna tsaye, ya rufe mishi kai da towel. Har lokacin an fara iska. Ganin iska tana neman ta ƙarfi yasa ta kasa haƙura, da saurin ta nufo ƙofa. Shi ma a lokacin ganin iska ta fara yawa ya sanya shi hanyar falon. A fili take masifa tana cewa, ya fita da yaro cikin wannan iskar kamar. Sauran maganar ta makale a fatar bakinta, ganinsa a gabanta ya zuba mata idanuwa, haka kawai sai kalar nashi sanya mata jiki. Ta juya da sauri, ya dakatar da ita da faɗin. Karɓe shi. Dole ta juyo tana wani cin magani. Me ɗin? Ya ɗan yi murmushi, a ranta ta ce, ba sabon ba. Ina tunanin kamar shi kika zo karɓa. Ta tsuke baki, idanunta suka kai ga shanyarta, ta nuna da yatsa. Shanyata, shanyata na zo ibewa. Ya dubi kayan, dama kike zuwa ki kwasa? Ai ɗan dulan baya nan. Bai bi ta kanta ba, ya gota ta ya shige ciki, ganin idan bai yi da gaske ba har ruwan zai iya zuwa ba tare da ya koma ɗakinsa ba. Ta riƙe ƙugu ta bayansa da kallo, dole ta kwaso kayan gudun kada ya karya ta. Tana kallonsa da sauri ya shige ɗakinsa, ita ma da sauri ta ciki domin tuni ruwa ya fara sauka. A falo ta yasar da kayan ta nufi ɗakin Hanif. Ɗaukar yaron ta tana mishi wasa. Tana son yaron, kusan tare suke renonsa da Atini. Haka ta wuna a ɗakin har aka kiran sallah. Haka rayuwar gidan ke tafiya cikin jin daɗi da kwanciyar hankali idan ka ɗauki mage da ɓera waɗanda ba sa jituwa, wato Ma'aruf da Bintu. Sun barbaje a falo da ƙanwar Ma'u Hafsa wacce bikinta ya ƙarato suna duba anko. Kai, wallahi yayi kyau, bari na kai wa mami ta gani, cewar Aisha. Bayan tashin Aisha, Bintu ta muskuta kusa da Hafsa. Wai za ki aura? Hafsa ya fari da ido. Ina da wanda ya fi bashi? Binta kyaɓa baki. Ya daina tahowar Ma'aruf, zai sallama kenan ya tsaya cak jin furcin da Bintu ta yi wanda ya girgiza shi ga abin da ta ce. Ke ma dai Hafsa, ke ba ki ga yadda ake yi ba ne? Idan yaya ta rasu sai a ba wa mijin ƙanwarta saboda 'yan da samu gata, waye wani bashi? Hafsa ta ɗaura fuska, dama wata kakar ta taɓa mata wannan maganar. Nan take haushin Bintu ya kama ta, ta miƙe ta ɗauki jakarta. Ni bana wannan ra'ayin, bana son sa. Kuma aure na da bashi insha Allah babu abin da zai hana shi. Idan kin ga dama ki zo, idan kuma baki ga dama ba kar ki zo. Daga haka ta nufi falon mami na biyu. A filin ta riƙe baki tana magana. Oh, ina laifin yayan namu? Bashi inda bai fi a dunkule shi a jefa shi aljihu ba tsabar gajarta? Daidai lokacin Ma'aruf ya fita baranda, sai da ya kammala cin dariyar faracinta na ƙarshe kafin ya shiga. Ta miƙe da zumar barin falon ita ma da zumar ƙara fesa mami hangen da ta yi suka kacibis da Ma'aruf. Ta amsa sallamarsa a tsorace. Ba so zuwansa yanzu Hafsa na nan ba, tsoronta kada ta sanar masa katobarar da ta yi mishi. Ganin babu walwala a saman fuskarsa ya sa ta azamar gaishe shi. Ya amsa kafin ya ce, "Ki zo ina neman ki." Daga haka ya juya ya fita. Ta haɗiye wani yawo, to fa ya kuma da wace ya zo. Hankalinta ya kasu gida biyu. Tana son ƙara sa wajen sa Hafsa ga kuma kiran da ya Ma'aruf yake mata. To idan duka na zai yi ba? Ta tambayi zuciyarta. Dabara ta faɗo mata, bar ta tafi da Hanif, ta san yadda yake son yaronsa ba zai iya mata komai ba. Da sauri ta nufi wajen Atine ta karɓe shi ta goya. Ƙofar a buɗe take, ta shiga da sallama. Yana tsaye gaban firij yana fiddo gwangwanin Maltina. Ya dube ta, murmushi ya saki har haƙoransa suka bayyana. Ta ƙaraso ta zauna. Ya gani. Ya da firij ɗin ya rufe ya zauna na fuskantar ta. Ita ma shi ɗin take kallo kafin ta ɗauke idanuwanta. Ita kam ta fi saba da hararar da yake mata akan wannan kallon na salama. A kanki nake a zaune? Cikin rashin fahimta ta dube shi. Ba za ka fahimci yanayin da take ciki ba. Yaya, ban gane ba. Ya ajiye gwangwanin Maltina bayan ya kurɓa. Me kika ce wa Hafsa? Gabanta ya faɗi. Ashe ya musu laɓe? O, yanzu ya za ta yi? Ko baki gane ba? Ta miƙe tana jijjiga Hanif wanda ke ta zullo a shi dole sai an sauke shi. Sauke shi, ya faɗa, ta sauko shi ta riƙe a hannu. To ani ban san abin da na faɗa mata ba. Shiru ne ya biyo baya, Sai kurɓar lemonsa yake yi yana duban ta riƙe da gudan jininsa. A hankali ya sauke ajiyar zuciya. Mun yi da ke ki neman mata aure ne? Yanda ya zancen a sanyaye ya sanya ta ɗago daradaran idanuwanta ta dube shi. Wani sanyayyen kallo yake mata, wanda ya sa ta ji abin da tun da take a rayuwarta ba taɓa ji game da shi ba. A sanin ta sauke kanta ta maida ga Hanifu wanda ke ta wasa da agogon hannunta. Baki bani amsa ba. Me ya kawo miki tunanin neman auren Hafsa? Gabanta ya soma faɗuwa ganin yadda yake magana a sanye. Ita ta fi ganewa maganarsa a sama-sama inda ya saba yi mata magana. Ta zuba wa Hanif ido tana matuƙar son yaran. Ba ta san sanda ta koma faɗan zahirin abin da ke cikin zuciyarta ba. Tausayin Hanif nake ji. Kowane yaro yana so ya rayu tare da mahaifiyarsa, sai dai Allah bai Hanif zai rayu da tasa mahaifiyar ba. Na sha gani yana faruwa a wasu wuraren, mijin yayin ne ke auren ƙanwata bayan rasuwar yayi saboda ta kula da 'ya'yan. Shine dalilina na yau Hafsa magana, ka yi haƙuri don Allah. Ta ƙarashe cikin rawar murya. Alal haƙiƙa tana tausayin Hanif har tana faɗa a gaban su mami. Ita kam da ta yi aure da Hanif za ta tafi. Aisha takan tsokane ta, ya za ta da yaya Ma'aruf idan ya aure ya damƙa wa matarsa Hanif ɗin. Wallahi idan muguwa ce labari ya iske ta taɓa lafiyarsa. Ke zan biyo gidanki na ɗauke ki mu je mu mata tsinannen duka. Wannan ne furucinta har ma yakan ba su dariya. A wannan shirin da ta yi, a nan ya samu damar nazartar ta. Gaba ɗaya bai fahimci kansa ba, a sani ya kai duba ga yaronsa. Bai iya furta komai gare ta ba. Can kuma ya samu damar yin magana. Na gode da wannan ƙauna da ke nuna wa ɗana. Amma ina mai gargaɗin ki, ba na so ki ƙare wa Hafsa maganan nan. Ke da mami ba na son ta ji. Ni Ma'aruf ba na tunanin aure yanzu. Asma'u sai kuma ya fasa cewa uffa. Ransa yana sosuwa a duk lokacin da tunanin Asma'u ya faɗo masa. You can go. Ta miƙe rungume da Hanif ta hanyar fita. Ta jiyo kaɗan ta dube shi, idanunsa yana kanta. Ta ya zamar ɗauke kanta ta fice. Haka kawai yau ta rasa abin da ya sa take jin tausayin Ma'aruf a karo na biyu kenan bayan rasuwar matarsa. A farfajiyar gidan suka ci karo da Aisha wacce ta yi wa Hafsa rakiya. Ina kika shiga? Hafsa ta tafi. Ta nafasa, maimakon ta magana sai kawai ta miƙa mata Hanif ta yi gaba. Aisha ta bi bayanta da kallo. Anya ko lafiyar ta ƙalau? Ta bi bayanta zuwa ɗakin, ganin da ta yi bata falo. Ga mamaki kuka tar tana yi har da shasheƙa. Ke, lafiyar ke kuwa, me faru? Bata kula ta ba. Ganin tana niyyar zuwa ta kira mami ya sanya ta dakatar da ita. Tsaya, wallahi yayi ne ya tuna min Anti Ma'u, duk sai bani tausayi. Aisha ta numfasa. Miji ta bata labarin dukkan abin da ya faru, sannan ta roƙe ta alfarma kada ta je da gaya wa mami. Aisha ta yi murmushi. Allah sarki, ai da ma za a sha wahala kafin yayi amince ya aure. Ashe Abba ne ya mishi zancen aure kwanaki, shine dalilin da ya sa wannan rashin lafiyar ta same shi. Yan sai an haɗa mishi da addu'a. Allah sanya masa zuciyarsa. Ki ni kuma ga abin tashin hankali ba. Duka daga ko shekara ba a da rashin Anti Ma'un ba fa. Ina gama shi sa abin bai ƙare masa maganar ba. Wa sani ma ko a gida za a yi muku. Ta ƙara da zolaya. Ai tuni Binti ta mance da kukanta a harzike ta ce, wallahi yanzu zan ɗora miki a shari'a shegiya bakin ke sare ɗanyen kashi. Aka ɗan da ya yi ai an nakasta min rayuwata. Gane inda ta nufa ya sanya Aisha ta tsirewa da dariya. Binti ta yi kwafa. Ta yi dariya mana muguwa kawai. Ke kafin ma a yi wani batu ko hoto aka haɗa da shi ni an cuce ni. Mutum kamar zabiya, tab ai wallahi mata ma sun ishe ni. Aisha ta yi dariya ta amsa. Kuma baki san wani abu ba, wallahi zawara sansa suke yi. Ko yake ake shaida ce. Dubi ƙawar Anti Amina Ikilima da bi mata nan take kawo Hanif ziyara. Mace babba mai shekaru 30 kusan sa'ar ce. Kwafa Bintu ta yi. A rayuwa babu wacce ta fi tsana irin Anti Ikilima. Ta lura wayewarta ta yi oba ga afkin bulicin fuskar ta har ta fara tabo. Wai ta a dole sanya Ma'aruf take yi. A ita wannan idan bata yi hankali ba wata rana sai na koya mata hankali. To me zai dame ki da ita? Wajen ki take zuwa? Hararta ta yi. Ya Ma'aruf ɗin ai yayana ne ko? Shi kansa na kula baya ƙaunarta wallahi. Daga ran take yin kicin kicin, ki dole ma na koya mata hankali. Aisha sai ta yi murmushi. Wai anya babu wata a tsakanin Ashar inda Bintu ta rayo ne ya sanya ta yin shiru da azamar rufe mata baki tana jan a'uziya. Baki da hankali? Cewar Aisha. Ta fusge hannunta. Rainin wayo kai. Na ga miki babu komai tsakanina da ya Ma'aruf sai kamun kabili da ba'adi kike yi. Bar ganin kin fene jiki wallahi zaune ki zan jibgi banza. Aisha ta ajiye Hanif ta soma ƙoƙarin makure ta.
Ai da gudu ta fice tana dariya, dama dai sai dai aikin cika baki amma babu ƙarfin. A kwana a tashi babu wuya a wajen mai sama, har gashi an shiga satin bikin Hafsa da Bashir. Nan fa Aisha aka zama busy, a koda yaushe ita da Hafsa ke shirye-shiryen kasancewar ita ce aminiyarta. Da zarar Aisha ta taso makaranta ba za ta yi gida ba sai can gidansu. Daina dai da Binti ta dinga taimaka musu da wani abin, ta ce ita babu ruwanta, ita ba ta kalan dangi. Ana gobe za a soma biki, Aisha ta koma gidansu Hafsa da zama. Binti ta kekeshe ta ce ba da ita ba gada a makota, babu inda za ta je. Dole Aisha ta fice da fushinta, ita koko a jikinta a ce wata babu dangin iya babu na baba, za dai ta leƙa musu biki. Washe gari Asabar misalin 10 na safe tana zaune a falo tana karyawa, kasancewa bata jima da tashi ba. Mami na zaune tana ba Hanif maganin mura, Ma'aruf ya sallama ya shigo. Bintu ta dube shi, ya gama haɗewa cikin tsadaddan yadinsa kalar ruwan toka, hannunsa sanye da agogon ruwan silba. Sai wasu zobunan azurfa guda biyu a kowane hannu. Ya yi kyau har ya gaji da haɗuwa. Ya gaishe da mami, ta amsa da murmushi. Yau babu baccin safe kenan, ina zuwa haka? Ya gyara zaman hularsa, idanuwansa akan Hanif. Akwai wani abokina ne baya jin daɗi. Shine nake so na je na leƙa shi. Mami ta gyaɗa kai, sai lokacin Bintu ta gaishe shi. Ya amsa ba tare da ya kai dubansa gare ta ba. Ta ta a baki, yanzu mamaki yake bata. Tun maganar Hafsa da suka yi kusan sati ɗaya kenan, ya canza mata gaba ɗaya, bai fiye shiga harkar ta ba, to ko me yasa? Bata da amsar wannan tambayar, dole ta haƙura. Maganar mami ce ta katse ta. A'a, ga Bintu, ku je tare man ka sauke ta a gidan walima nan taso. Hakan yasa ta dube shi, shi ma ita ya duba. Bayan ya kalle ta, sai ya dubo da fuskar sa kan mami. Ina direban ya shige ni? Mami ta ɓata fuska. Ana san da zaman sa nace ku je tare. Ka je ka sauke ta, yau ba zai zo ba. Ya dubi Bintu fuska a ɓace, sai kuma ya miƙe. Idan ta shirya ta mun magana. Daga haka ya fice, yana jin mami tana mata magana ta yi sauri. Bintu ta miƙe fuska a haɗe, ita kan bata so a haɗa ta tafiya da Ma'aruf ba. Ta ci wajen mintuna 30 da wankanta da shirinta. Walima ba ta anko ba ce, yini ne na 'yan mata, don haka ta sanya material ɗinta ruwan ƙasa, ɗinki mai matuƙar kyau. Ɗinkin ya mata kyau, ya zauna daɓas a jikinta. Ta murza ɗan kwalinta bayan ta kammala fenta fuskarta da kwalliya, ta feshe jikinta da taruka masu sanyi domin mami ko kusa ba ta bari su saka ƙarfin turare. Ta fito ɗakin mami ta soma shiga, ta yi mata sallama. Mami ta ciro kuɗi ta bata, ta zira a jakarta. Sai da ta shiga ɗakin Hanif ta sumbaci goshinsa kafin ta fice. Kwas-kwas take takunta da takalminta mai ɗan tsawo. Tana son takalma masu tsayi duk da ba wai gajeriya ba ce ita. A haka ta nufi sashin yayi Ma'aruf, ta shiga da sallama. Yana kwance saman kujera, idanunsa a limshe. Ta zuba mishi ido, kamar wanda aka ƙara wa haske da kyau, ga sajensa ya kwanta lif-lif. Haka kawai sai ta tsinci kanta da dubansa. A sane ya buɗe idanuwansa suka sauka akan nata. Da sauri ta kauda idanunta. Na shirya. Ta faɗa ciki-ciki. Ba shi da niyyar miƙewa, sai dai bai mai da idanuwan nasa ya rufe ba, ya ci gaba da dubanta. Jin shiru ya sa ta jin haushi, sai ta juya za ta bar ɗakin. Ki jira ni. Ta bi umarninsa ta tsaya a ƙofar ɗakin. Ya fito ya kulle da makulli suka jero. Abba yana zaune a 'yar baranda yana karatun jarida yayin da mami ke ƙoƙarin zuba mishi ruwa a kofi, hankalinsa ya kai kansu. A gaban idonsa suka jero, Ma'aruf ya buɗe mota suka shiga. A hankali yake jin wani irin tunani yana ɗarsuwa a zuciyarsa. Muryar mami ce ta katse shi. Abban Aisha, ga ruwan. Ya numfasa ya karɓa ya sha lokacin da mai gadi ya buɗe musu gate. Bayan kammala sha ya ajiye kofin gami da duban matarsa cikin murmushi. Yaranki nake kallo suka bani sha'awa. Cikin rashin fahimta mami ta tambaya. Wai Binti da ɗanka? Ya jinjina kansa. Ƙwarai. Na ji musu sha'awar kasancewa tare a ƙarƙashin inuwar aure duba da abubuwa da yawa. Sai dai ke ɗin ce ban sani ba ko za ki iya ba mu ‘'yar taki? Mami ta yi shiru. Ita kanta ta jima tana ayyana wannan tunanin, sai dai sanin halin Binti da Ma'aruf ɗin ne ya sanya ta danna sha'awarta. Ta tabbatar da kamar wuya su amince da hakan, musamman ma ita Bintin. Tunaninta ya katse sakamakon riƙo hannunta da Abban ya yi. Lalle idan hakan ya tabbata ba mu ba har yaran za su yi farin ciki, Fatima. Ba ki lura da yadda yarinya ke tsananin ƙaunar Hanif ba? Ki sanya wa lamarin albarka, sauran ki bar wa Allah, ni kuma zan yi ƙoƙarin fahimtar da yaro na. Ta dubi mijin nata, a nuran ta gani kwance a saman fuskarsa ya tabbatar mata da lalle da gasken gaske ya ɗauki al'amarin nan, har gashi nan ya gaza ɓoye farin cikinsa. Ba ta san irin wannan ƙauna da Abba yake yi wa Ma'aruf ba, tamkar shi kaɗai ne da a wajensa. Ta numfasa gami da zara hannunta a cikin nasa.
Zan fi kowa farin cikin ƙwallon wannan al'amarin, sai dai karatun Bintu fa. A ganin ka ita za ta amince ta aure shi? Abba ya shiru kafin ya dube ta. Ba na nufin tursasa musu, sai dai yara muke da iko a kansu, ba su suke da iko a kanmu ba. Balantana kuma na yi wa yaran na kyakkyawar shaida, Fatima. Ina ji a jikina insha Allah ba za su ba mu kunya ba. Batun karatu kuma ai aure ba zai hana ta karatunta ba. Ki bar komai a hannun Allah, insha Allah za mu yi farin ciki da wannan haɗin. To ma saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Kafin shiri na gaba nake cewa ku kasance cikin aminci.